Sai ya kawo abinci, kayan abinci kullum kafin fatan dawo ya ƙare, wai sai dangi sai an wanta su ta zuwa ana cinye min abinci. Sunana Aminu Saira Kaduna, wanda aka fi sani jahilin malami. Na taka rol mai ƙarfi a wato fim ɗin Farar Mace, wanda abin ya burge ni kuma ya mun daɗi. Har ina tunanin cewa ma ni ban taɓa yin wani fim da yake mun daɗi wanda na sa shi a raina nake jin ina son shi kamar Farar Mace ba. Wanda fim ne wanda aka fara shi wasa-wasa, mun yi tunanin ma za mu yi shi kawai ɗan komedi ne minti 2 zuwa minti 3, sai muka ga abin ya mana daɗi muka zarce. Allah da ikonsa kuma ya karbu, shi yasa muka ce to lallai sai mun ci gaba da shirin wannan fim har zuwa ƙarshe da yardar Allah. Alhamdulillah mun kammala yanzu, muna kuma ƙara godiya ga dukkanin masoyanmu masu kallon mu da wanda dukkanin muka yi wannan aiki da su. Karakter da na yi shine na yi karakta ta yin ina wanda na fito a mijin Hafsat, wato yar fara kenan, almubazzara. Sin ɗin da ya fi burge ni shine sin ɗin da na dawo ina jin bacci da daddare wajen 11 dare ne, ya kamata a ce na dawo gidana na huta. Nike zuwa saboda ta yi baki, danginta ta kwaso su gabaki ɗaya sun zo gidana sun tare kusan mutum 20. Nike zuwa da daddaren nan, maimakon in zo in huta, kawai nike shiga, ina shiga ɗaki na, wato bedroom ɗina kenan, kawai sai in je in ga da kawunta da ƙannanta da yayyinta gabaki ɗaya sun cika gadan, sun ba ma masaka tsinki a gadan. Wato abin ya min daɗi, sin ɗin da muka yi wannan ɗin a haka har na zo na kwanta a ƙasa a matsayin na haƙura saboda lallashin matata. Ina ma dukkanin masoyan fatan alkhairi akan wannan fim da muka yi, sannan kuma da fatan dukkan wanda ya kalla zai ji daɗi, kuma za mu ci gaba da faranta muku rai kamar yadda muka saba.
Yawa malam, kai nake jira.
Ok, ina jin ki.
Da Allah ina tambaya, kai ne bi malam angon mata?
In ji uban wa, ƙarya ne wallahi. Ni tsakanina da mace sai faɗa da damban bala'i saboda ban ba da anko.
Eh, na ji.
Ya na ga kina man wani kallo na so da yaudara.
Ah, kallon so ne kawai.
Ban gane ba.
To ina son ka.
To ina da sharuɗa. Na farko, ba zuwa yawon shaƙatawa. Na biyu, ba ba da kuɗin anko. Na uku, ba yawan tura kati kuɗi.
A gaskiya ni ban yarda ba.
To, kama gaban ki.
Ta lalace, na sai wata gashi ta ma ko wata shida bata ba ta lalace. Kai, ni na gaji da wannan asara. Haba, ita keke ba ta yi wata 6 a wurina, ko da yaushe ni sai keke ta dinga lalacewa da wuri haka. Ni dai gaskiya bana da can sayan keke wallahi.
Hello. Barka dai.
Sanda zuwa.
Lafiya na kana ta fama faɗa.
Ina lafiya.
Tun ɗazu?
Ina lafiya. Keke nake siya ko yanzu kaga keken nan ko wata 6 ba. Ka duba can baya ba ta ba, ka duba wannan keken na siya yaro na ga shi ma kwata kwata ko shekara ba.
To kana garin Maiduguri ka ce ka rasa samun keke mai kyau.
To garin Maiduguri to.
To ina zuwa. Ba ta maka wata 6 ka ce.
Ba ta gashi ko wata 6 ba ta ba ka ganta.
Tab, lalle ka tafka asara. To barin gaya ma gaskiya, idan har kana buƙatar keke mai kyau ingantacciya ta yaro ko ta sana'a, zaka je Bulaburin Ali ko ta Korot Maiduguri, wato MMC, bakin kasuwan yan keke a nan Maiduguri. Lallai idan ka je wannan kasuwa zaka samu keke mai kyau ingantacciya, wato idan ka je ka samu Abdullahi Mustapha wanda ake kira da Bawa Karo, zaka samu keke mai kyau ingantacciya, babu wanda ya kai shi kawo kekuna masu kyau da kuma kayan keke. Tabbas idan ka je zaka samu keken da zaka shekara 10 in kana amfani da ita, ko ta yaro ko ta sana'a.
To ko insha Allah yanzu zan ganganta kuɗaɗe na je ta.
To zo mu je kaka.
Na san Mu je gurin ne ba sani ba, dole ya ka nuna mu gurin.
Tun yanzu. Mu je.
In dai haka ne ko zan dan ganganta kuɗi nan je kawai in sai mai aminci. Ma gaskiya na gaji da sayan wannan kyau. Wata shi wata 7 keke ba lalace.
Zo mu je ka zaɓa.
Zo mu tafi da kai za mu bayar karama a wurin.
Keke ga ta mai sauƙi, mai kyau, mai ƙarfi wanda zaka dace.
To shi Ba damuwa ya.
Ka ji daɗin rayuwa. Zaki yi amfani da wannan, zaki yi amfani da wannan, shi ma yana ƙara ni'ima. Ita ma wata gumba ce da ta fito sabuwa don ƙarin ni'ima da kuma sha'awa. Mijinki har ila yau ba zai ƙaro miki aure ba matuƙar kina amfani da wannan. A duk inda kake ko inda kike za mu iya tura muku wa'innan magunguna. Za ka sai ma amaryarka ce ko uwar gida, za mu iya tura muku duk ƙasan da kuke ko kuma duk jihar da kuke don samun wannan magani ingantacce daga gare mu. Mun gode.